بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba, 20 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 13 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzu'i na biyu na Maulan Musahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 173, muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 96. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara, wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma, wattaqullaha allazi ilayhi tuhsharun. A jiya mun karanto wato ayar da take haramta kashe dangin farauta a daji lokacin da bawa ya ihrami, ya ɗaura ihrami, ko kuma a cikin haramin Makka. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum, wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u misli ma qatala minan na'am, yahkumu bihi zawa adlin minkum hadiyan baligal ka'ba aw kaffaratu ta'ami masakin aw adlu zalika siyaman liyazuqa wabala amri, afa Allahu amma salaf, wa man 'ada fayantaqimu Allahu minhu, wallahu azizun zuntiqam. A jiya mun karanto wannan duka, mun fassara shi. Yau kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai yake gaya mana, uhilla lakum, mun halatta gare ku, ya ayyuhan nasu, ya ku jama'ar musulmi, Halalan kuntum aw muhrimin, wato kun tuɓe kayan, kun tuɓe ihrami, kun sa kayanku na gida, ko kuwa kuna sanye da ihrami. Saidul bahari, to mun halatta muku dangin farautar ruwa, dukkan abin farauta da ke cikin ruwa mun halatta muku shi, sawa'un kuna cikin ihrami ko kuna sanye da kayanku na gida na zaman gida, duk ɗaya ne. Ba kamar wancan ayar ba da ta ce idan mutum ya sanya ihrami ya kashe abin farauta, to sai a duba wace irin dabba ya kashe, ya ba da kwatankwacinta, wato ya ba da kuɗin kwatankwacinta cikin dabbobin gida. Idan ya kashe barewa, ya ba da akuya. In ya kashe ɓauna, ya ba da saniya. Idan ya kashe jimina, ya ba da raƙumi. To sai Allah tabaraka ta'ala ya ce to amma abubuwan farauta da ke cikin ruwa, wannan ko kuna sanye da harami, na halatta muku su. Amma saidul bari fa halalun. Kun ga dangin kayan farauta, dabbobin farauta da ke cikin ruwa, wannan halal ne ku farauce su ko da kuna cikin ihrami. An ta'kuluhu, ku ci su. Wa huwa ma la ya'ishu illa fihi kasamaki. Abinda ake nufi, duk abin da baya rayuwa sai a cikin ruwa, to ko kuna sanye da ihrami, ku kama ku ci, ku kashe ku ci. Amma fa banda abin da aka koro shi ya zo ya shiga ruwa, wanda ba a ruwan yake ba, shi wannan idan kuka kashe ko kuka kama, to sai kun yi kwatankwacin abin da waccan ayat ta gaya muku a baya. Bikilafi ma ya ishu fihi, sabanin abin da yake rayuwa a cikin ruwa, wafil barri, wato ƙasar ɗani. Bikilafi ma ya ishu fihi wafil barri ƙasar ɗani, wato sabanin abin da shi yana iya rayuwa a ruwa kuma yana iya rayuwa a kan tudu. Ka san akwai dabbar da a ruwa za ta rayu, a kan tudu za ta rayu, kamar ƙaguwa, kamar kunkuru ma, shi ma yana gani, shi ma yana kaga shi ma. To waɗannan idan kuna sanye da ihrami kuka kashe, to dole ne sai kun ji kun sami adalai mutum biyu wanda za su gaya muku kwatankwacin irinsa, ku biya wato sakamakon abin da kuka yi. Wada'amuhu, yani ma yaqzifuhu mayitan, da kuma abincin ruwa shine abin da wato teku ta jeho shi bakin gaba a mace. Saidul bahari, wato abin farautan da ke cikin ruwa, waɗa amuhu, da abincinsa, fassara huma Abubakar, sai na Bakar Siddiqu ya fassara su. Ƙala, cewa yi saidul bahari, wato dangin farauta da ke cikin ruwa, mata talu lahu hatta tasidahu, shine abin da kai masa dabara har sai da ka farauto shi, kamar ka sa fatsa da abinci a ciki ko tana, kifi ya gani ya taso zai ci, ƙugiya ta kama shi, ka fito da shi. Wada amuhu kuwa, wato abincin ruwa, abin da ake nufi ma wajatta mayitan, abin da ka same shi a mace, au qazafa bahru, ko kuwa teku te amansa, au nababa anhul ma'u, ko kuma ruwa ya kafe ya bar shi a fili gashi, fa baqiya ya wanzu, fa tajiduhu, sai ka same shi bila kulfatin, ba tare da wani wahala ba. Wannan shine da'amuhu. Saidul bahari, wanda ka sa fatsa ka kamo, ko ka sa menene ake cewa, wani abu da ake jefawa ya kamo da yawa, taru, ko ka sa taru ya kamo, ko kuma ka sa wani ƙugiya ya kamo maka. Amma ɗa'amuhu shine wanda aka samu a mace, ko kuma ruwa ya kafe, teku ta bushe, sai ga kifaye birjik. To wannan ɗa'amuhu kenan. Uhilla lakum saidul bahri wa ɗa'amuhu mata'an lakum, wato kayan jin daɗi ne gare ku. Duk abin da ke cikin ruwa kayan jin daɗi ne gare ku, wato ku da kuke halin tafiya akan ruwa, wani sayyarati, da kuma waɗanda suke tafi akan tudu, matafiya waɗanda suke tafiya akan tudu. Ku da kuke cikin kwale-kwale kuna kan ruwa, to duk dangin farautar da ke cikin ruwa kayan jin daɗin ku ne. Sannan jama'ar da ke kan tudu, su ma ba a kan ruwan ba, su ma duk dangin farautar da ke cikin ruwa kayan jin daɗin su ne. Wasaidul bahari, wato dangin farauta da ke cikin ruwa, ala salasati aksami, Wato ya kasu kaso uku ne. Alhitanu halalun bi ijma'in, waddafadi'u haramun bi ijma'in, wa ma bainahuma mukhtalifun fi. Alhitani wato kifaye da ke rayuwa a cikin ruwa, alhitanu kifaye halalun bi ijma'i, dukkan malamai sun haɗu akan cewa kifi halal ne. Dukkan malaman musulunci sun haɗu akan cewa naman kifi halal ne. Wadda fadi'u haramun, amma kwaɗi naman su haramun ne bi ijma'in, shi kuma da ijma'in malaman musulunci duka. Dukkan malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa kwaɗo haramun ne. So da ka karkaje China a kawo maka kwaɗo ka handame, sai kai hattara. Naman kifi ka ci, naman kwaɗo ka kawar gefe. Wa ma bainahuma mukhtalifun, amma duk abin da ba kifi ba ne kuma ba kwado ba ne kuma a cikin ruwa yake rayuwa, to wannan malamai sun yi saɓani, a ci ba za a ci ba. Saboda haka in ka samu ci shi, in kuma kana da kyama bashi. Ko wannan tafiyan da muka yi zuwa Senegal, akwai su abokan tafiyan mu, su sarkin samarin Agege da abokansu. To mun je gidan Sheikh Bai Nasir, jikan Sheikh Ibrahim ne radiyallahu anhu, mahaifinsa Sheikh Nasir Muhammad Nasir Niyas dan Sheikh Ibrahim ne, shine yayan Maulana Sheikh Muhammad Abdul Ahad Ibrahim Niyas. To mun je gidan, an shirya mana walima, aka kawo dangin farautar ruwa, abubuwa. Akwai abin da ni ban taɓa gani ba sai ranar. Sai na ga su sarkin samari suna ta ci hankalin su kwance, ga ce sun saba ci a Turai. Na ce to ni kam a bani kifi, saboda ni ban san su ba. To amma halal ne, kwado ne haramu, kwado shine haramun. Don wasu abubuwa da na dinga gani wasu iri wasu iri haka, ga sunan ga sunan haka zaka gansu. Abin ni a wuri na abin kyama ne, amma kuma su a wurin su kayan daɗi ne, saboda mata'an lakum walis sayyara. Duk dangin farautar ruwa kayan jin daɗi ne gare ku, ku da kuke kan ruwa da kuma yan uwanku da ke tafi akan tudu. Saboda haka malamai sun yi saɓani. Malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa cin naman kifi halal ne. Suka yi ittifaki baki ɗaya cewa cin naman kwado haramun ne. Sannan suka samu saɓani tsakaninsu akan duk abin da ba kifi ba ne ba kwado ba ne, to a ci ba za a ci ba. Wasu suka ce a ci. Sannan an haramta muku wato kama dangin farautar da ke kan tudu, namun daji, an haramta muku waɗannan. Wa huwa ma ya'ishu fihi, shine abin da yake rayuwa a cikin daji, min alwahshi, wato na daga wa dabbobin daji. Ma dumtum hurma, matakar kuna sanye da ihrami ko kuma kuna cikin harami. Falau sadahu halalun, amma da za a samu wanda shi yana sanye da kayan gida bai niyyar ihrami ba, wato baya cikin harami kuma bai sanya ihrami ba, shi dan farauta ne kawai, sai ya farauto barewa ko gada ko mazo ko zomo, ko kuma kuna sanye da ihrami, to in ya yanka ya dafa ku ci, ba ku kuka farauta ba. Idan wani ya je kamo a wani da shi ba ruwansa, kawai dan farauta ne kawai, kuna tafi kawai sai gashi ya kama barewa a daji, sai aka yanka aka gasa ku ci, wannan babu komai. Shine ma'anan falau sadahu halalun, amma da wanda bai sanya ihrami ba zai kamo barewa ko gada, falil muhrimi akaluhu, to ya halatta ga wanda yake sanye da ihrami ya ci shi, ko kuma yake cikin harami shi ma an kawo ya ci shi, kama bayyana sunnatu, kamar yadda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi bayani a kansa. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah ya ku muminai, allazi ilaihi tusharuna, wanda za a tara ku zuwa gare shi baki ɗaya. Babu wanda za a manta, ba yadda za a yi tashin alkiyama a ce an manta da wani, kowa da kowa sai ya zo wurin. Na'am.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya gama gaya mana girman harami da darajojin da ke ciki, har Allah tabaraka ta'ala ya hana mu farauta a ciki, ba za ka kama tantabara ba, ba za ka kama kurciya ba a cikin harami. Sannan da barewa za ta shigo ba ruwanka da ita, da gada za ta shigo ba ruwanka da ita. Kai kafin ma ka iso haramin, in dai ka sanya ihrami to babu dama ka kashe abin farauta, saboda Allah yana nuna mana girman harami. To a wannan aya kuma sai Allah tabaraka ta'ala sai yake bayyana mana da girman shi Ka'aba din, ita Ka'aba din. A can baya Allah ya gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurmun. La taqtulu sayda, kar ku kashe dangin farauta, wa antum hurmun, alhali kuna sanye da ihrami ko kuma kuna cikin haramin Makka. A nan kuma sai ya ce mana ja'alallahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nasi. Allah yana so ya nuna mana mu san sha'anin girman Ka'aba. Allah ta'ala ya mai da Ka'aba ta zama mafaka, majingina, wurin ɓoyewar duk wani mai firgici ko mai tsoro. Kai duk wani mumini in ya je ya fake da Ka'aba to yana cikin aminci. Shi yasa wannan halin da muke ciki ke da ban tsoro, wurin da mumini zai je ya fake an hana shi zuwa wurin. Ƙwarai kuwa, ai bala'in ya taso ai wurin Allah yake tafiya, to an ce karkaje a gani. Shi yasa babban tashin hankali ba coronavirus ba ne, babban tashin hankali shine hana zuwa masallaci, hana yin sallar jam'i, hana yin jam'in sallar juma'a, yin sallar juma'a da makamantansu. Wannan shine tashin hankali ne, saboda Ka'aba wurin dogaro ne, wurin fakewa ne, wurin ratayuwar dukkan mumini ne. Da ziyarar Ka'aba ɗakin Allah duk wani mai tsoro ke samun aminci. Mace in ta rasa miji in ta je ta roƙi Allah sai a bata. Mace in ta rasa haihuwa in ta je ta roƙi Allah sai a bata. Namiji in ya rasa mata aure ya je wurin ya roƙi Allah sai a bashi. Idan namiji kasuwarsa ta kulle in ya je wurin ya roƙi Allah sai a bashi. Hakanan duk halin da bawa ke ciki, kai ko rashin lafiya ne. Akwai mutumin da yake cewa ya kamu da rashin lafiya, an jajje asibiti, duk an yi bincike bincike an ce ba zai warke ba. Ya ce ya tafi Makka, ya je Ka'aba, sai da ya kwana 41 a wurin, bai da aiki sai shan Zamzam, bai cin komai, saboda shi ruwan Zamzam zai iya riƙe mutum ko bai ci komai ba. Zamzam ba inda za ka sha shi ba sai ka ci abinci ba. Kwana 41 ya yi bai da aiki sai shan ruwan Zamzam, sai da ya warke tas. Da ya je asibiti aka duba aka ce ai ba ma wancan cutar ba, yanzu babu cuta ko ɗaya a jikin shi, albarkacin ruwan Zamzam. A gani ko? Saboda haka ziyarar Ka'aba ɗakin Allah aminci ne ga dukkan mai tsoro. Sannan kuma duk wanda ya karkace daga barin tafarki idan ya ziyarci ɗakin Allah tabaraka ta'ala, Allah zai dawo da shi ya tabbata akan istiqama. Sannan kuma duk wani mai buƙata idan ya je ɗakin Allah ya roƙi Allah, Allah tabaraka ta'ala zai biya masa bukatarsa baki ɗaya. Ita Ka'aba wato sababi ce ta tsayuwar rayuwar mutane baki ɗaya. Ka'aba ita ke tsaye da lamarin wato abincin mutane, ita ke tsaye da wato da lamarin kiyaye mutane, ita ke tsaye da al'amura da dama. Duk mai tsoro idan ya je za ta fakar da shi, dukkan mai rauni in ya je za ta ƙarfafe shi, dukkan ɗan kasuwa idan ya je za ta gudanar da riba a hannunsa. Saboda haka idan mutum ya je a Makka da kayan kasuwanci zai samu riba mai yawa. Idan ya je don wata buƙata Allah zai biya masa bukatarsa. In ya je don tsoro Allah zai amintar da shi. Ka'aba ita ce sababin tsayuwar rayuwar mutane. Allah tabaraka ta'ala ya sanya watanni masu alfarma su ma su zama sababin tsayuwar rayuwar mutane, kamar watan Zulhijja, Zulqida, Almuharram da Rajab.
Waɗannan watanni guda huɗu Allah tabaraka ta'ala ya sanya su su zama sababin tsayuwa ta rayuwar a mutane, kuma su zama aminci ga mutane din. Musamman Larabawa kafin zuwan musulunci, wato sun kasance kullum cikin yaƙi, kullum mai rauni tsoron mai ƙarfi yake, kullum mace tsoron namiji take, kullum ƙarami tsoron babba yake, kullum bawa tsoron sarki yake, saboda bala'i kullum cikin yaƙi suke. Mai ƙarfi ya ƙwace dukiyar mara ƙarfi, kullum a cikin wannan hali suke. To a cikin waɗannan watanni guda huɗu tun kafin zuwan musulunci kowa yana shiga cikin aminci. Idan aka shiga cikin watan Zulhijja ko Zulƙida ko Almuharram ko Rajab, to duk wani mai rauni yana cikin aminci domin ya san babu abin da zai same shi. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya sanya hadaya wadda ake korawa a tafi da ita zuwa Makka a kai ta hadaya. Allah tabaraka ta'ala ya sanya ta ita ma ta zama wato kariya, ta zama aminci ga musulmi. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya sanya rataye da ake wa dabbobin hadayan, su ma ratayen su ma Allah ya sanya su su zama aminci. Wato kamar Allah tabaraka ta'ala yana so ya gaya mana cewa ja'alallahu al-ka'abata qiyaman lin-nasi, ja'alallahu al-hadiya qiyaman lin-nasi, ja'alallahu ash-shahr al-harama qiyaman lin-nasi, ja'alallahu al-qala'ida qiyaman lin-nasi. Shine abin da Allah yake so ya nuna mana. Allah ya sanya Ka'aba ta zama sababin tsayuwar rayuwar 'yan adam. Allah ya sanya wato watan Zulhijja ya zama sababin tsayuwar rayuwar ɗan adam, 'yan adam. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya sanya hadaya ya zama sababin tsayuwar rayuwar ɗan adam. Sannan Allah ta'ala ya sanya qala'id, sarƙoƙi, jam'i ne na ƙilada. Alƙala'id sarƙoƙin da ake sawa wato su dabbobin. Alhadiyu wato shine al'ammu, alƙala'id al'akhas, wato ma'anan ɗaya ne. Zamanin baya idan za a je aikin hajji, to kowa yakan kora dabbobin da zai kai hadaya ne, wani ya kora raƙuma, wani ya kora shanu. To wurin kora su ɗin, saboda daji za a iya haɗuwa da ɓarayi, za a iya haɗuwa da 'yan fashi, to shine sai a ringa rataya musu takalma ko ganyayen bishiya ko ƙwallon dabino ko ƙwallon magarya, sai a huhuda, sai a yi wa waɗannan dabbobi shanu da raƙuma, sai a yi musu rataye, shine walƙala'ida. To wannan ratayen duk ɓarawo ko ɗan fashi idan ya ga ga wani mutum ya koro shanu ko raƙuma da rataye, sai ce a wannan kayan Allah ya ɗauko, a ƙyale shi ya wuce. Wannan ƙala'id ɗin ya gwada cewa waɗannan shanun ko waɗannan raƙuman kayan Allah ne, so da ba a sata su, ba a yin fashin su, tun kafin musulunci ba a taɓa su. To sai a bari sai a wuce. Shi yasa akan wannan ne ya kamata mutane su tara hankalinsu wuri ɗaya, kamar yadda muka ga Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya Ka'aba ta zama sababin tsayuwar rayuwar mutane, kuma wato ta zama sababin tsayuwar lamarin addininsu, sababin tsayuwar rayuwarsu ta duniya. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya zukata su ma haka, zuciya ma Ka'aba ce, saboda ya faɗa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum. Ma wasi'ani ardi wala sama'i wasi'ani qalbu abdi. Sama ta duk girman ta bata ɗauka ta, ƙasa ta ma duk girman ta bata ɗauka ta, amma zuciyar bawa na mumini tana ɗauka ta. Kaga zuciyarka za ta iya fin Ka'aban ma kenan, tunda Ka'aba ba dama ka ce Allah yana ciki, amma za a iya cewa kai wani akwai Allah a zuciyar shi, wani akwai Allah a zuciyar shi. Sabanin Ka'aba ba zai yi ka ce kamar yadda wasu ke zato, wai ba Fulatani ne suka je ya sai da shanu ya je aikin hajji, ana ɗawafi shi yana ta kallon ƙofar Ka'aba ko za a buɗe, ko za a buɗe Ubangiji ya fito. Shuru ya kewaya ya kewaya, sai ya taɓo na kusa da shi sai ya ce gogon yana shiki, gogon yana shiki. Saboda haka Ka'aba ba za ka ce Allah yana ciki ba, amma zuciyar bawa mumini yayi bayin Allah ita ma sababi ne na tsayuwar hasake da asrarai da ilimai da sannai.
Da wannan ne wato al'amarin tauhidi yake samun tsayuwa daidai da kuma lamarin yaƙini, saboda zukata, zuciya nan ne mahallin duban Allah tabaraka ta'ala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kula da ita da kyau. Ala wa inna fil jasadi mudga, idza salahat salaha al jasad kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb. Ala wa inna fil jasadi mudga, idza saluhat salaha al jasad kulluhu, idza saluhat salaha al jasad kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb. To kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya sanya wato watanni masu alfarma, ya sanya Zulhijja, Zulqida, Almuharram, Rajab suka zama masu alfarma, sannan ya sanya dabbobin hadaya suka zama masu alfarma, sannan ya sanya wato qala'id, rataye da ake yi wa waɗannan dabbobi, su ma suka zama masu alfarma ga ma'abotansu, har mutum zai iya shiga cikin aminci, ya shiga cikin kariya saboda alfarmar wato waɗannan rataye, wannan rataye da aka yi wannan dabba. To ana so shi ma kayayyakin da bayan Allah suke girmama su ma ringa ganin alfarmarsu. A lura da kyau, mutum ne ya taho da shanu da raƙuma, sai ya rataya musu takalma da ganyaye da ƙwallon dabino da ƙwallayen magarya. 'Yan fashi suka ci a rabu da shi, kayan Allah ya ɗauko. To ashe kuwa ya kamata duk mutumin da ya riƙe carbi ko ya rataye carbi a wuya a rabu da shi. Duk da dai ba'arin Tijjanawa suna kafa hujja da maganan Imamun Nazifi, Allah ya ƙara mar yadda, cikin Yaƙutatul Farida, cewa Shehu Jihar radiyallahu anhu ya ga wani ya sa carbi a wuya, ya shaƙe shi da carbin, ya ce ya daina sawa, kuma an hana mu sa carbi a wuya saboda gudun shuhura da da'awa. Abin da ya sa wannan hukuncin ya faru a wancan zamanin, duk mutumin da aka gani da carbi to girmama shi ake yi, babu kokonto, babu tantama, babu shakka cewa shi na Allah ne. Yanzu kuwa in aka ga mutum da carbi, wulaƙanta shi ake, rena shi ake. Ba wai waɗanda ba sa yin ɗariƙa ba, hatta su kansu 'yan ɗariƙan in suka ga mutum da carbi yi masa gani gani suke, musamman irin 'yan ɗariƙan da'awa ɗin nan waɗanda ɗariƙar su ba lazimi, ba wazifa, ba zikirin juma'a. Su ɗariƙar su ta zamani ce kawai, ba maganan ai lazimi ko ai wazifa ko ai zikirin juma'a. Irin waɗannan in suka ga mutum ya ci ya riƙe carbi, sai su riƙa ganin shi wani iri, wani iri, wani iri. To zamanin da ya zama haka, to in ka rataye carbi a wuya ba komai ba. Zamanin da matasa suke sa sarƙa wadda mata suke sawa a wuya, to idan ka ga mutum ya sa carbi a wuya a wannan zamani, wato yana nufi cewa ni wato 'yan mata da 'yan duniya da sha'anin zamani ba ni ba shi. Ba yadda za a yi mutum zai je wurin budurwarsa ya rataye carbi a wuya, ba yadda za a mutum zai je wurin masha'a ya rataye carbi a wuya. Saboda haka ko dan wannan sai a ƙyale shi, saboda zamanin ne ya canza. Zamanin da carbi ke da daraja aka hana a sa shi a wuya, amma zamanin da carbi ya zama kaskantacce babu laifin an rataya shi a wuya. Sannan kuma idan mutum ya riƙe carbi ana yin fushi, ana jin haushi, me yasa yake riƙe carbi, kaza kaza kaza, ya zama dan da'awa, ya zama dan hakika ko? To shikenan, to ya za a yi da waya kuma? Ni dai ina zato, ina kokwanto, kuma na tabbatar cewa riƙe carbi ya fi riƙe waya. Saboda a yau da wuya kaga saurayi da waya baka ga danne danne yake ba, da wuya kaga budurwa da waya baka ga danne danne take ba. Ka san me take dannawa? Ka san me yake dannawa? Ka san me take leƙawa? Ka san me yake leƙawa a cikin waya din? Amma carbi ko babu komai istighfari yake, ko babu komai salati ga annabi yake, ko babu komai la ilaha illallah yake. Wai menene hikimar a ce a sa carbi a aljihu a irin wannan zamanin? Zamanin da in an zauna a majalisa ko a dandali sai an yi ƙarya, sai an yi gulma, sai an yi batsa, sai an yi tsegumi. Idan Allah ta'ala ya taimake ka akwai carbi a hannunka, in ka ɗan yi gulma, ka ɗan yi ƙarya, ka ɗan yi batsa, ka ɗan yi tsegumi, sai ka ɗan jajja. Ko ba haka ba? Dama me ya carbi? Sauɗu shaiɗani, bulalar dukan shaidan. Me ma'anan carbi? Hablul wusuli, igiyar saduwa da Allah. Me ma'anan carbi? Rabidatul qulubi, igiyar da take sada bawa da Allah. Menene ma'anan carbi? Almuzakkiratu billah, mai tunatar da bawa Allah.
Koya in akwai carbi a hannunka, in ka ɗan yi ƙarya, ka ɗan yi ƙarya, carbin zai tuna ma ka ɗan dawo, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda haka ni a irin hangena ba riƙe carbi ya kamata a hana yara ba, riƙe waya ya kamata a hana su. Ba rataye carbi a wuya ya kamata a hana su ba, sa sarƙa a wuya ya kamata a hana su. Saboda haka kake ganin yanzu 'yan ɗariƙa sun karkasu. Za ka ga waɗansu kawai su 'yan gayu ne, amma ba su da aiki sai tsangwaman masu aikin ɗariƙar, saboda shagalallu ne, 'yan duniya ne kawai. An nuna musu wani riƙe carbi da'awa ne, riƙe carbi hakika ne, manna hoto, hoton Shehu radiyallahu anhu. Waɗannan duka qala'id ne fa. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wa shahr al-harama wal hadiya wal qala'id. Wal hadiya wal qala'id. Qala'id ɗin nan liƙe-liƙen hotuna qala'id ne. Duk wanda kaga ya mammanna hotuna, to ko babu komai ka rabu da shi, yana nuna maka cewa yana da alaƙa da mutanen Allah. Yana da alaƙa da mutanen Allah. In ka gan shi da carbi ya rataya a wuya, yana nuna maka yana da alaƙa da mutanen Allah. Haka nan rawani. To a yanzu hatta wa'azi sai ka iske yan dariƙa ne za su yi wa'azi, amma a wa'azin sai su riƙa yin wa'azi, yara ba su da aiki sai yin rawani suna da'awa. Wai rawani ne da'awa, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai da'awa, wai rawani da'awa. Shi yasa nake janyo hankalin matasa, ko ba ka yin rawani duk ranar Juma'a ka dinga yi, ko ba ka yin rawani duk ranar sallah ka dinga yi. Idan ko ka san wani abu ko yaya yake a addini za ka isar da shi, to kai rawani sanda za ka isar da shi, ka girmama wannan ilimin. Ko da 'yan duniya da masu da'awoyi da masu neman girma da kuɗi da jama'a sun nuna cewa da'awa kake yi, rabu da su, yi musu kabbara huɗu ba su. Amma rawani abu ne mai kyau. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Har ta kai ma yan dariƙa ma suna na in aka ga mutum yana da ilimi ya ce kaga shi baya da'awa, wani aka ga wani yaro ya ce da'awa shi, saboda rashin sanin addini. Dukka shehannanmu babu wanda baya rawani, babu wanda baya riƙe carbi. Hatta Sayyidi Al-Harazim radiyallahu anhu, Al-Barrada Al-Maghribi Al-Fasi, yana sifanta Shehu Jami radiyallahu anhu a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce wala tufariquhu subhatuhu, carbi bai taɓa ruwa da hannunsa ba. Amma yanzu riƙe carbi ya zama matsala. Saboda haka yan uwa mu sani, rawani, carbi, man rataye hoto, aje kofunan ataya da butocin ataya a gida, duk mutum da ka leƙa gidansa kaga irin waɗannan, to ka sani yana da intisabi da mutanen Allah. Yana da intisabi da mutanen Allah. Kamar yadda 'yan fashi in sun ga wanda ya koro dabbobin hadaya ya rata ya musu ganyayen bishiya da ƙwallon kurna da magarya da ƙwallon dabino, ya rataya musu takalma, za a ce a rabu da shi, ya ɗauko kayan Allah. In ka ga mai irin waɗannan kayayyakin su ma, rabu da shi, ya ɗauko kayan Allah. Rabu da shi, ya ɗauko kayan Allah. Domin bayan Allah sun ce wa man tazayya bi zayyi qaumin fa huwa minhum. Duk mutumin da ya kwalliya da irin kwalliyar da waliyai suke yi, yana cikinsu. Fa in kana kaziban fa alaihi kazibuhu, wa in kana sadiqan yusibkum ba'da allazi ya'idukum. Wai menene na bincike bincike, wani ƙarya yake, wani daidai ne, wani ƙarya yake, wani daidai ne? To yanzu waɗannan qala'id ɗin su ne abin zagi, abin suka. A zagi rawani, a zagi carbi, a zagi manna hoto, a zagi shan ataya da sauran abubuwa duka irin wannan. Saboda haka sai mu hattara sosai, mu lura da wannan, kar mu faɗi. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama. Allah tabaraka ta'ala ya sanya Ka'aba ɗaki mai alfarma, al-muharrama, wanda yake wato mai alfarma, abin darjantawa, kiyaman, ya zama matsaya, mafaka, madogara, linnasi, ga mutane, ya qumu bihi amra dinihim, wanda wato lamarin addininsu zai riƙa tsayuwa da shi, bil hajji, wato da yin aikin hajji, ilayhi, zuwa gare shi, wa dunyahum, da kuma zai zama sababin tsayuwar lamarin duniyarsu, bi amni dakhilihi, domin duk wanda ya shiga haramin Makka to ya shiga cikin aminci, wa adamu ta'arrud lahu, da barin bujurowa gare shi, wa jabi samarati kulli shay'in ilaihi, da kuma janyo wato ‘ya'yan itatuwa na kowane abu zuwa gare shi. Tujiba ilai samaratu kulli shay. A Makka zaka iske ba noma ake ba, amma idan ka ga ayaba ko ka ga lemu ko kankana ko gwanda ko abarba ko aful ko inabi, to za ka ɗauka ma ba na gaske ba ne, za ka ɗauka na roba ne saboda tsabar kyau.
Nunanne, ba za ka ga rubabbe ba, ba za ka ga wanda ya baki ba, ba za ka ga ɗanyi ba, nunannu ɓula ɓula za ka gansu. Kwarai da gaske. Shine wajabi samarati kulli shay'in ilaihi. Duk wani ɗan ice za ka gan shi a Makka, Allah tabaraka ta'ala ya kawo shi. Alka'abatu Baitullahi, Ka'aba ɗakin Allah, allazi bi Makkata, wanda yake Makka, ja'alahu Allahu haraman, Allah ya sanya shi ya zama mai alfarma, wa ja'alahu aminan, kuma Allah ya sanya shi ya zama aminci, wa ja'alahu qiyaman linnasi, kuma Allah ya sanya shi ya zama matsaya ne ga mutane, madogara, mafaka gare su. Ai ma yaqumu bi masalih dinihim, wato ya zama wato matsayar maslahar addinin su da duniyar su. Amma dinahum, wato ɓangaren sha'anin addinin su, fal ka'abatu, kaga Ka'aba, qiblatul muslimina, nan ne alqiblan musulmin duniya baki ɗaya, fi sa'ir anha'il alam, a cikin dukkan ɓangarorin ƙasashen duniya. Wa mahallin nusukihim, sannan Ka'aba nan ne bagiran bautarsu, hajjihim, aikin ibadarsu na hajji. Wa masalihud duniya, nan ne wato wurin gyara lamarin duniyarsu, lil amni, wato suna samun aminci in sun kawo lamarin duniya, allazi yajiduhu Ahlul Baiti, wanda ma'abota ɗakin Ka'aba suke samu. Kanu fil jahiliya, Laraba sun kasance zamanin jahiliya, fi hurubin da'iman, a cikin yaƙi suke da'iman, laysa lahum amnun, ba su da wani aminci, illa ata shuhurul hajji, sai idan watannin hajji ya zo, shi ne kawai suke samun zaman lafiya. Sa'au, sai su dinga tafiya cikin kwanciyar hankali, likasbi ma'ashihim, domin neman abin da za su ci. Kulluhum, baki ɗayansu, yaksibu quta sanatin, kowane Balarabe zai je nemo abincin shekara guda, saboda ya san in wannan watan ya wuce to fa za a shiga Alhijja, Zulqida, Almuharram, Rajab, to sauran watannin yaƙi ne kawai. Wa yaj'aluhu qabla inqida'il ashhurul hurum, ya sanya wannan abin da ya je nemo na abinci kafin karewar watanni 4 masu alfarma. Wa yajma'uhu, yawwa, haji ko to iza ata shuhurul hajji sa'auli kasbi ma'ashihim kulluhum yaksibu quta sanatin wa yajma'uhu, yana neman abincin shekara ya tara, qablan qida'il ashhurul hurumi, wato kafin watanni masu alfarma su kare. Fa kana zalika qiyaman lahum, sai wannan ya zama matsaya gare su, mafaka, madogara, ai sababu ma'ashihim, wato sababin rayuwarsu. Wa shahrul harama, sannan Allah tabaraka ta'ala ya sanya wata mai alfarma, al ashhurul hurumi, wato watannin nan guda huɗu masu alfarma, Zulqa'ida, Zulhijja, Almuharram, Rajab. Allah tabaraka ta'ala ya sanya su baki ɗaya qiyaman lahum, su zama matsaya, madogara, mafaka ga Larabawa, bi amnihim, da shigar su cikin aminci, haisu ya alamuna, wato domin ko sun sani, Allah qitala, babu yaƙi a cikin waɗannan watanni. Fa yaksibuna ma'aishahum, sai su je su nemo abincinsu. Wal hadiya wal qala'ida, Allah tabaraka ta'ala ya sanya dabbobin hadaya, sannan ya sanya sarƙoƙin rataye da ake ratayawa a wuyan waɗannan dabbobi, su ma su zama wato matsaya, madogara, mafaka ga su Laraba a wannan lokaci. Zakara arba'ata ashiya'a, Shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce Allah ta'ala ya ambaci abubuwa guda huɗu, waje alaha amnan, ya sanya su baki ɗaya su zama aminci, linnasi, ga mutane, wa kiyaman, su zama matsaya, mafaka, madogara, lahum, a gare su. Na farko, alka'abata bi nafsiha, alka'abatu bi nafsiha, wato Ka'aba da kanta mafaka ce, matsaya ce, madogara ce, aminci ce ga mutane baki ɗaya. Wa sharal harama, sannan watanni masu alfarma, Zulhijja, Zulqida, Almuharram, Rajab, su ma aminci ne ga mutane. Wal hadiya, sannan hadaya, dabbobin hadaya, su ma matsaya ne, mafaka, madogara ga mutane. Iza qallada insanu hadiyan, idan bawaye rataya, ya fake, ya dogara da abin nan da ya kawo wa Allah na hadaya, kazalika shi ma yana cikin aminci. Kaga ashe yin rawani, rataye carbi, riƙe carbi, rataye hoto, aje kofin ataya. Misali, a me yasa kake shan ataya? Ina shan ataya saboda Shehu Tijani yana sha. Me yasa kake shan ataya? Ina shan ataya saboda Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana sha.
Waɗannan kuma wasu mutane ne waɗanda Allah ya yarda da su, saboda tsabar san da kake musu dan sun so Allah, har abin da suke yi ma yi kake. Suna rawani kana rawani, suna riƙe carbi kana riƙe carbi, suna shan ataya kana shan ataya, ka manna hotunansu a ɗakinka. Duka waɗannan abubuwa ba abin renawa ba ne, abin girmamawa ne, amma zamani ne ya kawo kake gani ake raina mai yin su. Amma kai da kake, kar ka taɓa damuwa. Kuma in ka ga mutum yana maka gani gani, ka fitar da shi cikin harkarka kawai. Duk mutumin da ka riƙe waɗannan abubuwan ka ga yana ma wani gani gani, bai da komai ban da duniya. Saboda ka kar ka taɓa bari ya ruɗa ka. Billahi azimi, duk mutumin da ka ga bai yin wannan kuma yana rena mai yi, sai kuma kaga kai kuma yana nema ka gani gani, yi mai kabbara huɗu, ka mai sallar gawa, kashe shi, ka binne shi kawai, babu shi, ya riga ka kashe shi. Saboda duk irin samari samarin nan, koda suna ɗari an kaga suna magani, zaka kalle su zaka ga yan duniya ne, banda kuɗi ba abin da suke nema. Kuɗi kuma suna so su ga mutum mai kuɗi, suna so su ga mutum mai mulki, suna so su ga mutum mai abin, amma ba sa so su gana Allah. Saboda yan fashion ne su, su kawai suna son abu ne na duniya. Su ga malami ne su gan shi da babban mota, malami ne su gan shi da abubuwa haka irin na duniya, amma ba sa so su gane Allah tsantsa, ba sa son wannan. Saboda haka sai a yi hattara sosai. Kaji ko? Wal qala'id zalikal ja'alu, kaga wannan wato doka da Allah ya aji, lita'alamu, Allah tabaraka wa ta'ala yayi ne don kusan annallah, cewa Allah ya alamu ma fis samawati, ya san dukkan abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, da kuma abin da yake cikin ƙasai, wa anna bi kulli shay'in alim, sannan Allah masanin komai da komai ne. Fa inna ja'alahu, domin cewa sanyawar da Allah ya zalika, wato ya sanya Ka'aba ta zama mafaka, madogara, matsaya ga addinin bayi, kuma Allah ta'ala ya sanya watanni masu alfarma shi ma mafaka, madogara, matsaya gare su, aminci gare su, ya sanya dabbobin hadaya da kuma rataye da ake wa dabbobin su ma suka zama matsaya, mafaka, madogara ga bayin Allah. Wannan duka lijalbil masalihi lakum, shi ya ce Allah ya yi ne domin ya janyo abin amfani zuwa gare ku. Wa dab'il madarri ankum, Allah ya yi ne don ya tunkuɗe abin da zai cuce ku qabla wuqu'iha, kafin afkuwarta. Dalilin ala ilmi, wannan dalili ne a bisa sanin Allah, bima huwa fil wujudi, da abin da yake a cikin samuwa, wa ma huwa ka'inun, da abin da ya iya faruwa, da abin da yake kasantacce. Ilamu.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Ilamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. A al'adan Allah Tabaraka wa ta'ala, duk sanda Allah ta'ala ya ambaci wani abu na azaba, to sai ya ambaci wani abu na rahma. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Duk sanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi maganan narko, to sai ya yi maganan wato a alkawari na rahma. Haka Allah ke tafiyar da al'amuransa ko da yaushe. Saboda me? Saboda bawa ya zama ko da yaushe a tsakanin khaufi da raja'i, a tsakanin tasawufi da tafakkuhi. Shi yasa Allah ke wannan, ka zama kullum bainal fiqh wa tasawuf, bainal khawfi war raja'i. Saboda me? Saboda bawa ya zama wato tabbataccen bawan Allah. Kullum idan ka ga malamin fiqihu, za ka gan shi kamar a tsorace, za ka gan shi kamar a tsorace, kuma za ka dinga jin wa'azinsa wuta ya fi yawa a ciki, wuta, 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 azaba, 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 azaba. Sannan duk sanda ka ga sufi, za ka gan shi kamar wato ranar ɗaurin aurensa. Za ka gan shi saboda farin ciki kullum kamar an mai haihuwa. Za ka gan shi a kullum kamar ya samu wasu miliyoyi. Za ka gan shi a kullum kamar ya shiga aljanna kullum. Sannan za ka dinga jin wa'azinsa kullum rahama, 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 aljanna, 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 aljanna. Shi yasa Imamu na Malik ya ce wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Kar ka zama faqihi zalla, kar ka zama sufi zalla. Imam Malik ya ce idan ka haɗa tsakanin tasawufi da tafaqquhi, to za ka zama tabbataccen bawan Allah, za ka zama haƙiƙanin masanin Allah. Ana kawo wata hikaya ta sai da Rabi'atul Adawiyya, Allah ya ƙara mata yadda, cewa Malik bin Dinar Da shi da Sabitul Bunani, wata rana sun je sun ziyarce ta. Da suka ziyarce ta, bayan sun gama ziyara, sai da Rabi'a sai ta ce da su: "Akhbirni lima ta'budullah ya Malik, ya Malik, akhbirni lima ta'budu rabbak." Ya kai Malik bin Dinar, ga ya mun me yasa kake bauta ubangijinka? Buɗar bakinsa sai ce: A khawfan minan niran, a shauƙan ilal jinan, shauƙan ilal jinan, ina bauta Allah ne domin ƙaunar shiga aljanna. Sai ta ce: "Madalla, wannan raja'i kenan." Sai ta ce wa Sabitul Bunani: "Wa anta ya gulam, kai ma yaro ina jinka, lima ta'budu rabbak, me yasa kake bauta ubangijinka?" Sai ce: "Khawfan minan niran, saboda tsoron shiga wutarsa." Sai ta ce: "Lallai yayi, wannan shi ake cewa khaufi. Kai Malik bin Dinar kana makamin raja'i, ka ce kana bauta Allah shauƙan ilal jinan. Wannan yaro, wannan saurayi Sabitul Bunani yana kan makamin khaufi, shi yana bauta Allah khaufan minan niran." Sai ta ce: "To bar ku ji, kai dai Malik bin Dinar, kai makwaɗaici ne, makwaɗaici ne. Aljanna kake so ka shiga, ka sha giya, ka sha zuma, ka sha madara, ka ci inabi, ka ci nama, ka auri mata. Kai makwaɗaici ne. Kai kuma Sabitul Bunani, kai matsoraci ne, ba Allah kake tsoro ba, sarƙoƙin wuta da kunamu da macizai da mala'ikun da gilazun shidadun su kake tsoro da jahannama." Ta ce: "Amma tir da bayin da ba Allah suke so ba, ba Allah suke tsoro ba." Sai suka haɗu suka yi mamaki, sai suka ce: "Wa anti ya Rabi'a, lima ta'budina rabbik, lima ta'budina rabbuki, me yasa kike bauta ubangijinki? Lima ta'budina rabbiki, ke dan me kike bauta ubangijinki?" Sai ta ce: "Hubban lillahi wa shauqan ilaihi, dan san Allah da tsananin ƙaunar Allah nake bauta Allah. Ina san Allah fiye da aljanna, ina tsoron Allah fiye da jahannama." To shi yasa Allah tabaraka ta'ala ke ga mana: "Ilamu anna Allah shadidul iqabi." Ku sani fa cewa Allah mai tsananin kamu ne na azaba, wa anna Allah gafurur rahim. Sannan ku sani cewa Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Saboda haka babu makawa ga bawa ya zama da'iman yana tsakanin targibi da tarhibi, yana tsakanin khaufi da raja'i, yana tsakanin jazbi da suluki, yana tsakanin sukuri da sahawi, yana tsakanin fana'i da baƙa'i, yana tsakanin farki da jam'i, yana tsakanin shari'a da haƙiƙa, yana tsakanin ƙur'ani da hadisi, yana tsakanin Allah da annabi. Duk mutumin da ya ce Allah zalla, wuta direct. Duk mutumin da ya ce manzan Allah zalla, aljanna direct. Wanda ya ce Allah da annabi, fadan Allah direct. Saboda haka dole ne bawa ya zama tsakanin wannan, tsakanin khaufi da raja'i, tsakanin targibi da tarhibi, tsakanin wato a tsakanin ƙur'ani da hadisi, tsakanin Makka da Madina. Ka ji ko? Ka san Makka to gidan azaba ne, Madina kuma, a Makka gidan jalala ne, Madina kuma gidan jamala ne. Shi yasa ita Makka ba sai kai zunubi da kayi niyyar za ka yi ma an gama, an rubuta kayi, kai za a yafi. Idan kai laifi ka tafi wurin annabi shikenan. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To haka ake so ko da yaushe bawa ya zama tsakanin wannan. Mutane da kake gani sun kasu kaso biyu ne, kuma Allah da ya halicce su shi ya san haka. Kaso na farko, su ba su san alheri ba, ba su san kyauta ba. Akwai mutumin da wallahi in za ka shekara ko kai shekaru kana mai alheri, ba abin da ya dame shi, sharrin da yake ta yi zai ci gaba da yi kawai. Shi bai san alheri ba, ba abin da ya sani sai ka casa shi, sai ka sa polisa sun kama shi, ka biya kuɗi ka ce kar a saurari kowa sai bayan wata 3. To idan aka kai shi aka yi wata 3 ya rame, to idan ya fito ba sai ka ƙara bashi kuɗi ba, da ya ganka zai ce ina wuni.
Wallahi kuwa ya casu. To Allah shi ya san haka. Sannan akwai mutanen da su kuma cashiya bai yi musu. In ka ce wai mutum yana maka wani abu, wai bari ka ringa dukan shi ko ka sa a kama shi, in ya sake fitowa zai sake fandarewa ne. Shi kawai in yana maka rashin kunya bai kyauta ba, ka ringa dan kira ka ce zo mana ga wannan, zo mana ga wannan. To wannan alherin sai ya sa sai ya bari. Da ya gangare ya ce ina wuni, ina wuni mai gida, ranka ya daɗe mai gida, ranka ya daɗe. To Allah ya san wannan duka. Ya san mutane sun kasu kaso biyu ne, akwai waɗanda su alheri suka sani, akwai waɗanda su kuma azaba suka sani. To shine Allah yake gaya mana, ilamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. A wani wuri yana cewa inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu lagafurur rahim. Sannan Allah yana cewa yuhazzirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Yana cewa nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi wal azabul alim. Sannan Allah ta'ala a cikin aiko manzanni ma duk saboda wannan ne zaka je yana cewa wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Yana cewa fa ba'asallahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. A cikin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. To wannan duka Allah tabaraka wa ta'ala yayi ne domin mu dawo cikin wato khaufi da raja'i. Shine Allah ke gaya mana a nan, ilamu, ku sani, annallah, cewa Allah, shadidul iqabi, mai tsananin kamu ne na azaba, li a'da'ihi, ga makiyansa, wa annallah, kuma ku sani cewa Allah, gafurun, mai yawan gafara ne, li auliya'ihi, ga masoyansa waliyai, rahimun, mai tsananin jin kai ne ga wanda ya ga dama. Shadidul iqabi, mai tsananin uquba wato azaba, wa annallah, sannan ku sani cewa Allah, gafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai. Adatullahi, al'adan Allah tabaraka ta'ala, inji shehu, fi kitabihi, a cikin littafinsa, kullama zakara wa'idan, duk sanda Allah ta'ala ya ambaci alkawari na narko na azaba, qaranahu bi wa'din, sai ya hada shi da alkawari na rahama, kama fa'ala fi hadhihi aya, kamar yadda ya aikata a cikin wannan aya. Ilamu, ku sani, anna cewa Allah, shadidul iqabi, mai tsananin kamu ne irin na azaba. Wannan makamin khaufi kenan, khaufi kenan. Wa anna Allah, sannan ku sani cewa Allah, gafurur rahimun, mai yawan gafara ne mai jin kai. Wannan shine makamin raja'i. Dama annaba da manzanni suna zuwa ne domin su yi gargaɗi, kar ka tsaya a makamin raja'i, sannan su yi maka albishir, kar ka tsaya akan makamin khaufi. Kar ya zama tsoron Allah zalla ba raja'in rahmarsa, kar ya zama raja'in rahmar Allah zalla babu tsoron azabarsa. To shine Allah ta'ala yake faɗakar da bayi, ilamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah gafurur rahim. Wa fi ayatin ukhra, a cikin wata ayar daban, nabbi ibadiya, ya rasulullahi, ka ba wa bayina labari, anni, su sani cewa ni ba abin tsoro ba ne fa, ba dodo ba ne, ba mugu ba ne. Anni, ka gaya musu cewa ni anal gafuru, ni mai yawan gafara ne, arrahimu, mai yawan jin kai. Wa anna azabi, sannan ka gaya musu ba ni fa ba mai sakin fuska ba ne, mai yawan dariya, ba lakwalakwa nake ba fa. Ka gaya musu cewa ni azabata huwal azabul alim, azaba ce mai raɗaɗi. Ai ko sarki ne a cikin mutane, in bai zama haka ba, sarautarsa ba za ta yi kwarjini. Ya zama sarki, ya zama mugu, bai da aiki sai kama mutane. Da an kama mutum ya ce ku datse mai wuya, da an kama ya ce ku kashe shi, da an kama ya ce ku soke shi, da an kama ya ce ku ɗaure shi, da an kama ya ce ku kulle shi, baya dariya kwata-kwata. Kaga ba wanda zai kusance shi. Sannan kuma idan aka ce maka ai sarki ne, amma sarki ne mai yawan dariya, kowa dariya, duk in ma ta cuɗe ma da zai ce matso matso, zo nan kusa ne, shigo nan, shigo nan, ya matsa ma kujera ka zauna. Sannan duk laifin mutum da an kama ce Allah sarki, Allah sarki, ku rabu da shi, ku rabu da shi, ba komai, mun yafe, mun yafe, ku je, je ka, je ka, je ka, mun yafe. Komai aka yi ce an yafe komai. Fada ba za ta yi kurjini ba. Wallahi wata ran sai kaga ana buga ƙwallo a fada. Wallahi wata ran sai kaga an zo za a yi match a fadan shi, saboda sakin fuskar yayi yawa. Amma idan ya zama yakan sa a kashe, yakan sa a yi alheri, to yana yin alheri kuma yana yin ukuba, to zai yi kwarjini. Shine Allah ke nuna mana cewa fa shi sarki ne mai yawan gafara da rahama, sannan mai azaba, kuma azaban mai raɗaɗi ga wanda ya saba masa. Sannan a wata ayar Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa yuhazzirukumullahu nafsahu, ku sani Allah yana tsorar da ku kansa, Allah yana tsorar da ku kansa. Wallahu, Ku sani cewa Allah ra'uhun, mai yawan rahama, mai yawan wato rahama ne bil ibadi, mai yawan tausayi ne ga bayi. Sannan Allah yana faɗa a wata aya, man khashiyar rahmanu, man khashiyar rahmana, duk wanda ya ji tsoron ar-rahmanu. Kaga ar-rahmanu ai ba abin tsoro ba ne. To amma Allah ce wanda ya ji tsoron ar-rahmanu. Ka ji ko? Lamma zakara kalimatal khashya, lokacin da Allah ya ambaci kalmar tsoro, qarana habir rahman. Da ya ambaci kalmar tsoro dan a samu makamin khaufi, sai ya gwama ta da rahmanu dan a samu raja'i. Lau qarana bi shadidil iqabi, shi ya ce da Allah ya gwama kalmar kashiya da shadidul iqabi, mai tsananin azaba, lakana al-khawfu ya galibin raja, da tsoron Allah ya rinjayi kwaɗayin rahmarsa. Walakin sai dai kullama zakara kaufan, duk sanda Allah ya ambaci tsoro, qaranahu bi raja'in, sai ya gwama shi da kwaɗayin samun rama, liyakuna al-abdu rajiyan wa khaifan da'iman, saboda bawa ya zama wato mai kwaɗayin samun rama, mai tsoron shiga cikin azabar Allah a koda yaushe. Wannan shine dalilin da yasa shehunnai suke so almajirinsu ya zama a koda yaushe tsakanin jazaba da suluki, tsakanin fana'i da baƙa'i, tsakanin sukuri da sahawi, tsakanin khaufi da raja'i, tsakanin shari'a da haƙiƙa, tsakanin alƙur'ani da sunna, tsakanin Allah da annabi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ya hamadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi ashabi sanadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.